Ministan sufurin jiragen sama na ƙasa Festus Keyamo ya ce an sasanta takaddamar biza tsakanin Najeriya da Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa. A don haka ya ce nan ba da jimawa ba gwamnatin Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa za ta ɗage shingen tafiye-tafiyen da ya hana 'yan Najeriya zuwa Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa, musamman Dubai. Keyamo ya bayyana hakan ne a liyafar maraba da wakilai da suka halarci taron shekara-shekara na ƙungiyar sufurin jiragen sama na ƙasa da ƙasa karo na 80 da kuma taron sufurin jiragen sama na duniya da ke gudana a birnin Dubai. Tun da farko dai Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa ta ƙaƙabawa Najeriya takunkumin izinin shiga ƙasar ne sakamakon wasu taƙaddamar diflomasiyya. A watan Agustan 2023 ne dai shugaban ƙasa Bola Tinubu ya shiga cikin rikicin da ke tsakanin Haɗaɗɗiyar Daular Larabawan da Najeriya kan batun bayar da biza da kuma takun saƙa da kamfanin jiragen sama na Emirates, wanda ya sa kamfanin ya dakatar da zirga-zirgar jiragen sama zuwa Najeriya.